Wanda ya shafi biki na auren Sayyida Khadija an yi ko? To kuma ta amsa. Kuma manzo Allah masallala Muhammad kila ne ce to za a fara maganganun yaudar. To in ma yaudara ce shikenan gaji an lura. Akwai wani bawan Allah da ya kira ni ranar da ta zama ranar da ake bikin aure na Sayyida Khadija nan garin. Kaga an yi shi ne ranar 10 daidai ko? Kuma na je abin da ya shafi yankin Sokoto, akwai garin Malam Ali Taka Kume, garin nan kaman Kano da na ga sistocin dakarun Sayyida Khadija, na ce ina ma an to da koda biyar ne su gani. Fululu ga sanan dakarun Sayyida Khadija ne, aka yi abubuwa kala kala da rabe-rabe na komai. Kuma wannan shine ma na farko, ba iya waƙa kawai suka sa aka yi musu. Bana kuma suka ce sai sun yi abin da ya shafi a zikira na abin da ya shafi ita auren Sayyida Khadija da manzon Allah. To kuma alhamdulillah an yi, sai fatan Allah ta'ala ya linka dukiyan kowa ta imani da kuma abin da ya shafi kayan ajihu. To lokacin nan na baro wajen, to na zo wani asibiti lokacin wata matsala ta kai ni wani asibiti. Gab da likita ya ce min tashi mu shiga ɗakin aiki, ina yin ƙura zan tafi, kuma sai mai kira ya kira ni ya ce salamu alaikum. Na ce wa alaikum, na daɗe ina neman ku dama. To gashi gashi kwanaki can dama ya ce na yi mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mini mu daina yin sakaci da al'amarin Sayyida Khadija nan fa, tana fa gani fa kuma tana jin daɗi. Ya ce a gani ko ce tana fa gani kuma tana jin daɗi. Manzon Allah ya ce kuma duk inda kuke wani abu na ta kama daga juyayi ko wannan biki na haihuwarta ko bikin aure muna rakota. In ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ka gani ko? Wannan nabiyin kenan na batun biki, saboda nasan ya ɗan yi tirsaka kamar ko ba zai iya yiwa ba ne, sun ɗan rena abun a jihunsu. Shine manzo Allah zai ce musu ayi duk da yake a daina wasa, kuma muna zuwa da ita. Ya faɗi wani gari, ba zan gaya muku garin ba. Manzo Allah ya ce da suna yin nasu mun je da ita, sai ya zamo ɗan ƙaramin yaro kamar irin sa Abu Talib da wando kamar wannan. Sai da ka yi ta nuna manzo Allah ta ce yanzu wannan yarinya ita ma sona take, tarihi na ake tuno mata da shi. Manzo Allah ya ce sai in ce mata i masoyin ki ce wance kenan a gidan wani yar wanci. Ku duba ku gani ba jama'a. Ya ce in kuka kawo abu wajen, a kula ne, a kwano ne, a kofi ne, a kwalba ne, a leda yake kulle, kowanne sai ta ce min wannan wa ya kawo, sai in ce mata wannan. In ji annabi Muhammadu fa shine yake faɗa. Ya gaya wannan ba Allah ya ce zan ɗauki na kowa. Allah Muhammad in ce mata wannan ɗan kullin wane ne ya kawo, ɗan gidan wane. Sai daga ce Allah ya masa albarka da iyayensa. Wannan wance ce ta kawo, ƴar gidan wance ƴar wane, ta ce Allah ya mata albarka da iyayenta. Yanzu wannan duk masoyana ne, duk danniyar da ake min suke ta kwarewa. Manzo Allah ya ce ta ce min haka, sai ta ce min dan Allah muku addu'ar bargo. Ka taɓa jin sunan addu'ar bargo? To shi yake cewa sai manzo Allah ya ce sai ta ce muku addu'ar bargo, in lulluɓe ku da bargon addu'ar, kan bari komai ya taba mata ku, tana ji da ku. Umma salli ala Muhammad. Da ya faɗa maka sai da wani lokaci na ce albishirin ku kuna cikin hirzi ko ai kwanan yana taɓa faɗa ko kuna cikin hirzi. To sai mun manzo Allah yake ga wannan bawan Allah cewa sai da kai ta ce yayi muku addu'a ya sa ku a mayafin addu'a sai ya lulluɓe ku, ya ce kuma duk na sa ku, ya ce duk na sa ku. Sai yake ƙara gaya masa ya ce wannan abin da kuke ku sanar da musulmi, tsira yana nan, kuma sai da ka ji da ta kowa da kowa ce, a sanar da kowa mai son dacewa ya zo ya dafa al'amarin sai da Khadija. Haka annabi Muhammad ya faɗa sallallahu alaihi wa sallam, ya gaya wannan bawan Allah da ya mafarki da shi. Mu kuma a wajen mafarki da manzon Allah kamar yana nan ne. So kuma wannan al'amari abin da ya shafi a saƙo ne, kuma mun isar, wanda ya ji ya zo ya taimakawa sai da Khadija Kubra, in juwa in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, in dai kana ƙaunarsa. Kuma wannan ba wai fangima ba ne, ba wa a ku nan kanku da Allah ya amfani da ku wajen samar da wannan lamari, falala ce. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Haka ne ko me so ya zo a tafi tare da shi, ya zo a tafi tare da shi. Kuma ai ba ƙungiya ba ce, almajiran malam Zakzaki ne, daga cikin karamomi ne na malam Zakzaki samar da wannan al'amari na Sayyida Khadijatul Kubra. Saboda haka malam Zakzaki ai na kowa ne ko? To al'amarin Sayyida Khadijatul Kubra na kowa ne. Yanzu ranar maulidin fage ne ko? Ba akwai ba Dr. Sunusi ko? Allah ya lafiya, ba shi ya raba ma alewa da kansa ba?
Ya ce ya so ya zo na fage, ai na nan da aka yi Amurka, ya ce bai zo ba, amma ya makara yanzu gashi da hannunsa zai raba. Ina jin a wajen maulidi ma shi ya raba da kansa. Aha, to haka yake. Sai da ka ji ta kowa da kowa ce a zo a tafi. Allula kama ku kun samu falala, alfadlu in ji manzon Allah lil mutaqaddim, falala ta wanda ya gabata ce. To wannan shine saƙon manzon Allah, saboda kada a yi sakaci. Ka san wasu kan koma ba, kuma mukan cewa duk wanda ma wani dalili ya sa ya baya, wata kaman aure ne, kuma mun ce ba buƙata mace in ta yi aure misali ta ce da mijinta ta aura ita dole za ta ci gaba da al'amarin sai da Khadija Kubra, ko kuma sai dai a rabu. To kuna rabuwa kin rabu da Sayyida Khadija. Ba a yi wa miji rashin kunya in ana tare da shi har wala yau, ba dole ne sai ya bakki ba. Ba a ki ba hanyoyi ki ɗabbaka masa ɗabi'u na Sayyida Khadija ya gane alaƙantuwarki da al'amarin Sayyida Khadija ne ya sa ƙila da ba haka kike ba, ƙila da kina da ƙarancin haƙuri, ƙila da abincin kwana uku kina iya gama shi ki dafe shi rana ɗaya, ko kaga ya shiga uku ko. To yanzu sai ya ga duk an canza tattali, sai a daɗe ma baki ce masa kawo kuɗin cefa ne ba. Ya sissa kwana biyu baki ce in ka ce a ina da shi, kuma na bayar na ce Allah ya kewa sai da Khadija Kubra ladan, kuma tunda nake haka ma sai Allah yake buɗo min hanyar samu, saboda karar da babu ɗin nama magana. An lura? To kin ga shi ma ƙarshen ta ce to in wannan ajiye inda kike ajiyewa na sai da Khadija ɗin, ko in layi ya zo kansa sai a taɓa. Dan Allah wannan Allah ba zai samu ku albarka a rayuwa ba? Kaga zai samu ku albarka a rayuwa. Tsakanin miji da mata babu wani bin kwakwafi da kaza da manene da hancini, ya rasa ma da wanne zai ji, ga babu ko ga ba daɗi ko. To ba haka ya kamata a yi ba. To shine muke cewa duk wanda irin wannan yanayin ma ya sa ba sa samun halartar zuwa, to mu a fatan mu Allah ya saka su a cikin ladan. Akwai wanda muka san su da daman gaske tun daga Fodiya ko yanzu gashi ana yi ba tare da su ba, amma mu a wajen mu har yanzu muna tare da su, kuma Allah madaukakin sarki ya kai musu lada. Sai da Khadija ba wasa bace, ladan tana da ita bai expire. Yanzu muka yi magana da gidan wa ake jifan annabi, amma Abu Lahab da ya murna da al'amarin haifuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yanta masa ranar ta zama masa ranar hutu. Ba ma haka ba shi kadai, ta zama masa, in muka ɗauki ruwaya ta Juma'a ta Ahlul Bait cewa an haifi annabi ne ran Juma'a, ranar ne kuma Abu Lahab ya yanta baiwa. Allah ta'ala ya ce a wannan rana ya yanta shi ma. Duk da bayan annabi ya fara kira ne fa yake wannan jefa-jefa da ƙiyayya ta bayyana, har ya taɓa sa hannu ya bigi manzon Allah ya ce masa tabballaka ya Muhammad ali hadha jama'ata na san da ya tara family ɗinsa zai fara masa da'awa wanda fasa da bimatu abin nan wanzur ashira ta kal aqrabi nan da aka fara, shine da ke annabi a wajen da hannu da ya ce waye zai taimake ni ya zama waziri na halifa na an bana nan, ya faɗa su uku ba wanda ya miƙe sai Imam Ali ya miƙe. Nan ma ƙilƙile da ya ce kai ka ji Abu Lahab, ai Abu Talib sai ka fi ɗanka, ka ji amma baya nan yanzu Ali ne ma shugabanka. Yana dariya yana shigantaka. Amma duk da haka da ya yi raya wannan al'amari da manzon Allah, Allah ya ji kansa a wannan rana. Kuma lalle ya fi alamta mana cewa Juma'a ce, domin duk wanda zai tafi lahira, ko ni ina fata Allah ta'ala ya azurta mu da albarkacin tafiya ranar Juma'an nan, mutum a karɓe ka in shahada ce in kai ta Alhamis ko kaga ai duk da yadda za a dai ai taimaka ai wa mutum jana'iza ranar Juma'a da ranar irin yadda aka yi Muhammad Ali ko da sauransu kuma da kowa da kowa. To kaga wannan ya fi alamta ka an ce ranar in ka je ba yan aiki ma gaba ɗaya, ba ma masu yan sun dawo kuma ka daɗe kai ma ɗan gari ne dama. Ba wanda ya ce wannan ba a yawwa dama sai ka isa kake tafiya wannan rana. Kun gani ko? To wannan kaga ba ƙaramin falala ba ne ba dangane da abin da ya shafi raya al'amarin sai da to kowa ya zo a tafi da shi. Amma in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, an lura wani lokaci da gamtakatai irin wannan, akwai ban Allah shi ma da ya taɓa yin irin wannan da manzan Allah, sai yake ce masa kuna zaune a cikin al'umman da take wa mahaifiyar, ya je wajen manzan Allah ne, ga Ali ga Sayyida Zahra ga Imam Hassan ga Imam Husaini ga abin da ya shafi menene manzan Allah yana zuwa Sayyida Zahra ta tashi daga wajen ta miƙe tsaye ta kalla ta kama kuka ya taɓa wajen. Ya je ga manzan Allah ya ce Sayyida ta tafi. Ya ce eh, me yake faruwa? Ce kuna zaune a cikin al'ummar da suke mahaifiyarta jafa'i. Wannan kalma aka yi faɗa jafa'i, ba jafa'in da ya wuce irin wannan abin duk da ake kawo sai da Khadija. Kun yi shiru ba kwa cewa komai. Na ce to, ya ce ya za a yi? Manzo Allah ya ce bi ta kawai, rahman na gunta.
Rahaman nagunta. Ka san wani yaji wannan shi ma zai anya. To wannan dai annabi ne ya faɗa, shi ma kuma inda kai wannan yayi mafarki haka aka ce masa je ka rahama na gunta. Ya bar sai da Zahra salamullahi alaiha, abin da ya faru ya faru. To akan kadiyar sai da Khadija ne ya ce rahama na gunta. Jama'a, yanzu kun kama tushen rahama ko ba kama ba? To saboda haka ba mu ba rigima da mutane ko wanda bai fahimta ba ya an tayo zagi ko kaza kaza, wani ne yake ɗaukar nauyin ku. Eh, in ma da wani da yake ɗaukar nauyi bai wuce sai da Khadijatul Kubra ba. Kuma kun ji ma har ta roƙa annabi ya yi wa masoyanta addu'a ta mayafi, ya lulluɓe su da mayafin addu'a, kuma ya ce duk na lulluɓe ku, duk wanda yake a cikin al'amarin sai da Zara, manzo Allah ya sa maka mayafin addu'a, ya ma addu'ar mayafi. To kaga me ya rage mana? Mu kuma sai mu ta yafe wanda ya zage mu, ko kai da ka samu addu'a mayafi, ko in an zage ka ce mu mun yafe, a haka za a yi ta yi. To kaga wannan ba ƙaramin gamdakatar ba ne. Mun gode ya Allah tun farko ma da ya sai da Khadijatul Kubra, da bai yi ta ba mu da ba mu samu wannan dacen ba, kuma ya taimaka yayi mu kuma ya samu a cikin masoyanta. Allah ya tabbatar da mu alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Yanzu ziyara za mu karanta ko akwai tambaya?